Littafin Amana Ta Ce, kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin da ya samu rubutowa daga Rash Kadam. Ni kuma naku ɗan Bello na kawo muku shi domin faɗakarwa. Na gode sosai. Safiyan Juma'a an tashi da sanyi, kasancewa yanayin damina ne. Alhaji Alhassan ne ya fito daga ɗakinsa cikin manyan kaya. Ya yi shiga ta alfarma, dining ya je ya zauna. Hajiya Fatima ne zaune tana jiran mai gidanta. Bayan ya zauna ta masa sannu, ya amsa cikin sakin fuska, ya kalle ta ya ce, "Fatima, ina Auta take?" Ta ce, "Tana sana'arta har yanzu, ina ga bata farka ba." Cikin kulawa ya kalle Fatima ya ce, "Hajiya, ina faɗa miki kullum ki ringa kula min da Auta." Cikin ɗaure fuska ta ce, "Alhaji, kullum haka kake cewa, yarinya duk ta sangarce gaba ɗaya, ya kamata ta san cewa ta girma yanzu, ba kamar yarinya take ba." Alhaji ya nisa ya ce, "Fatima, akwai magana da nake so mu yi da ke da Auta da Amar." Ana cikin haka sai ga Amar ya shigo cikin ladabi ya gaishe su. Haka suka amsa da sakin fuska. Ya kalli Hajiya ya ce, "Mom, ina Auta?" Ta ce, "Tana ɗaki tana sana'arta ta bacci, har yanzu bata tashi ba." Amar ya miƙe da nufin komawa falon Abba. Ya ce, "A Amar, ba ma haka da kai ai, kai ma ɗan gida ne. Zo nan ka zauna abinka ko? Zauna mu karya a tare." Ana haka sai ga Mom ta fito. Auta na biye da ita. Yau an yi sa'a har ta yi wanka da wuri, bata tsaya baccin gadonta ba. Cikin zazzaƙar muryanta ta gaida Dad ɗinta da Mom, sannan ta gaida Amir cikin kulawa. Ya amsa, kusa da Dad ta zauna suka karya. Bayan sun gama suka koma falo. Dad ya zauna, Mom na gefensa, Amar na ƙasa tana zaune, autar Hajiya na kusa da ita. Abba ya ɗago cikin muryarsa mai sa sanyin jiki. Kallo ɗaya za ka masa ka gane yana cikin taraddadi. "Zainab," ya ambata. Autar Hajiya sai da ta ji sunan har cikin ranta. Ta san Dad baya kiran sunanta haka kurum sai da dalili. Ta amsa da na'am. Dad ya kalle ta ya ce, "Zainab, ina so in sanar da ke wani abu. Sannan ina so ko bayan ba raina Auta, ki kasance mai haƙuri da biyayya da wanda za ki tarayya da su. Sannan ki riƙe mutuncinki, kar ki sake ki yi watsi da shi da tarbiyyar da muka yi miki. Na san ki kina da hankali. Ina son ki riƙe mutuncinki, ki riƙe addu'a a duk inda kike." Zainab idonta duk ya ciko da ƙwalla, don tun da take da Dad bai taɓa mata zancen makamancin wannan haka ba. Maganar Dad ne ya katse mata tunani. Amar ya kira ya amsa. Dad ya ci gaba da cewa, "Amar, kai kaɗai na yarda da kai cikin wayanda muka yi tarayya, kai ne ka riƙe min amanata. Don mutane yanzu ba abun yarda ba ne. Nan sannan ko bayan raina ban yarda ka bar Zainab ba. Ga amanarta na baka kai kaɗai, na san zaka kula min da ita." Cikin sanyin jiki Amar ya ce, "Dad, me yasa kake irin waɗannan maganganun?" Dad ya yi murmushin manya ya ce, "Amar da Zainab a tare," ya ce, "ku kaɗai zan sanar da maganan nan. Ku sani akwai waɗanda suke min barazanar kashe ni da iyalina akan dukiyata da na nema da gumina. Ni kuma na ƙi amsa musu saboda mutuwa da rayuwa tana hannun Allah. Ba wanda ya isa ya kashe wani face da izinin Allah." Cikin damuwa Auta da Amar suka ce, "Su waye, Dad?" Murmushi yayi ya ce, "Ka ƙyale su kawai, zan sanar muku. Amma ba yanzu ba." Hajiya ma ta yi musu nasiha sosai. Dad ya miƙe ya fita. Hajiya ta yi ɗaki da Auta. Kuka take yi, Amar na rarrashinta, sai da ta yi shiru kafin ya fito. Harabar gidan nan Sale suka fara masa kallon banza da kuma zaka sani yau. Musa kan dariya ya yi sosai kafin ya ce, "Mun kusa ganin ƙarshen waɗannan rigiman taka da ka Ƙafafa mana a gida, sai ka ce gidan ubanka, an samu gindin zama an zauna. Sai nuna isa, sai ka ce wani yana da gadon mai gidan ɗin. To shikenan, za mu gani yayi. Ya wuce ɗakinsa, shi dai yana fatan Allah ya tsare sa daga sharrin masu sharri. Dad bai dawo ba sai kusan 10, lokacin Auta ta yi bacci. Hira suka yi sosai da Hajiya kafin ya ce bari ya watsa ruwa. Bayan ya yi wanka, Hajiya Fatima ta fito cikin kayan baccinta mai ɗaukar hankali. Ta nufi ɗakin Alhaji. Sun yi hira sosai kafin suka kwanta. Misalin ƙarfe 2 gari ya yi shiru, sai hadari da ya haɗu ya yi baƙi tiƙif. Nan take ruwa ya tsinke sosai kamar da bakin ƙwarya. Kowane mutum na gidansa yana bacci. Wata baƙar jeep ce mai baƙar glass na ga ta nufo gidan Alhaji Alhassan. Sai da suka fito duka, ƙwanƙwasawa mai gadi suka ya buɗe musu ƙofa suka shiga. Duk ruwan da ake yi bai dame su ba, kallo ɗaya zaka musu ka san ba alkhairi ba ne ta kawo su. Ba alkhairi ba ne a tare da su. Rufe ƙofofin suka yi, rufe fuskan suka yi da mask. Ƙwayan idonsu da ƙofar hancinsu kaɗai ake gani a waje. Magana suka yi tsakaninsu wanda suka zo a jeep ɗin da su Sale da su Musa, da alama dai sun san da zuwansu. Bayan sun gama ne suka nufi cikin gida. Ko da suka shiga, ɗakin Alhaji suka nufa, suka same sa da Hajiya suna tare. Amar ko ya tashi tun ƙarfe 1 ya soma sallah nafila da ya saba yi duk dare. Bayan ya idar, duk da ruwan da ake yi, ya ji alamar shigowar mota. Da sauri ya leƙa, nan ya ga wasu da baƙaƙen kaya sun rufe face ɗinsu da abun da sun rufe face ɗinsu, duk abun da suke yi yana kallon su. Nan ya ga sun ciro bindiga yana kallon su. Suna shiga ya buɗe ƙofar ɗakinsa cikin sanda ya kwanta a ƙasa. Ya soma tafiya da ciki kamar sojoji yadda suke a fagen yaƙi. Cikin flowers ya soma bi, ko da ya je ta ƙofar baya ya shiga, ya yi sa'a ƙofar a buɗe take. Nan ya tura a hankali, daman duk wanda ya shigo ta baya ɗakin Auta zai fara samu, don haka ya tura ƙofar a hankali ya ganta tana bacci. A hankali ya soma tashin ta, cikin ikon Allah ta miƙe ba gyangyaɗi. Ihu za ta sa ya toshe mata baki ya ce, "Auta, kina ji na? Wasu mutane sun zo gidan nan, da kuma alama waɗanda Dad ya faɗa mana suna son kashe sa ne." Nan cikinta ya fara rawa, idonta ya ciko da ƙwalla. Ya ce, "Ɗau hijab ɗinki mu leƙa mu ga don mu san abin yi." Kasa ɗauka ta yi, shi ya ɗauka mata ya bata, ko takalmi bata tsaya ɗauka ba. Suka nufo falo, a hankali suka leƙa. Nan suka ga abun da ya razana su. Dad ne a ƙasa, Dak ne aka sa masa bindiga da Hajiya. Suna ƙara leƙawa, nan suka ga fuskan Baba Sani da yayansa. Iyaka a lokacin suka danna kunamar bindiga, tas kake ji ƙaran bindiga. Nan take Auta ta saki ƙara. A take suka juyo wurin da suka ji wannan ƙaran suna faɗin, "Suwaye? Suwaye? Duba su gani suwaye." ‘Yan uwa, a yi min afuwa, in ji fa mai rubutawa kenan, ni kan ai tukunna. A razane da sauri suka juyo. Girin da suka ji suna faɗin suwaye suka nufo gun. Amar yana ganin haka ya ja Auta, tana turjewa ita sai ta je wajen Dad da Hajiyarta. Da ƙyar ya shigar da ita ɗakinta, ya saka key ya kulle. Ga ruwa sai sauka yake yi. Ana tsawa nan ya rasa yadda zai yi. Addu'a ya tuno ya fara yi na neman tsari daga abokan gaba. Ya fara karkarwa. Auta kan sai kuka take yi. Ana cikin haka su Kawu Sani suka iso ƙofar, nan suka fara jijjigawa ƙofar.
Auta ko ƙara sautin kuka take. Ammar bai san lokacin da ya daka mata tsawa ba ta yi shiru, don kukanta har cikin zuciyar shi yake taɓasa. Nan ta damƙe bakinta, duk ya ruɗe ya rasa ya zai yi. Gashi ba hanya. Ga su Kawu Baba da Kawu Isa sun jijjiga ƙofan amma ta ƙi buɗuwa. Ƙiris ya rage su ɓalla ƙofar. Nan take dabara ya faɗo masa, da sauri ya yi gun wardrobe ya zubar da kayan wardrobe a ciki, ya zubar da su gaba ɗaya. Ya turo wardrobe ɗin ya zo da shi bakin ƙofa ya tokare da shi. Nan ya janyo dressing mirror shi ma ya tokare, nan ya dafe kansa. Sai ga wasu zafafan hawaye ke zuba, yana kiran sunan Allah ya kawo masa mafita. A bakin gate kuwa mai gadi da Sale suka leƙo, ganin su Alhaji an kashe su an aika su ƙiyama, suka sheƙe da dariya suka ce, "Yau ina kuɗin ka ya dawo mu gani mana." Ƙumbus nan ya fito ya ce, "Ku ba mu ƙarfe, ina tunanin akwai wasu a gidan nan, za mu ɓalle ƙofan falon nan don har Alhaji na tare da wani." Sai a lokacin Idi ya ce, "Kai, op op, mun yi kuskure ɗaya da muka bar ɗakin Amar ba mu fara ta kan shi ba, bari in je na dubo shi." Ko da ya je ɗakin ba Amar. Nan ya ce duk yadda aka yi Auta tana tare da Amar, amma ba za su gudu ba don gidan nan an rufe shi ba, babu hanyar tsira. Dariyar mugunta suka fara yi, wani ƙaton ƙarfe suka samo wanda duka ɗaya za su yi ma ƙofar ya ɓalle. Nan suka nufo cikin ɗakin da rarrafe. Amar kuwa addu'o'i yake yi, can ya tuna windon ɗakin na gilas ne, da sauri ya miƙe, nan ya fara dube-dube, ba wani ƙarfe a ɗakin wanda zai fasa. Gashi su kuma sun kusa ɓalle ƙofar. Duk ya kalli ko'ina na ɗakin ba wani abu, sai can ya kalli bedside drawer, da sauri ya ɗauko ya zubar da kayan ciki. Ya nufi window da ƙarfi ya buga tare da bismillah, bugu biyu ya yi mai kyau windon ya ɓalle sosai yadda za su wuce. Sai da ya leƙa ta baya ya ga ba kowa kafin ya ɗauko Auta ya sanyo ta ta waje. Ta sauka kenan yana shirin fita, wani kwalba da bai gama ɓallewa ba ya yanke shi, nan sai ga jini sosai, gashi kwalban ya shiga sosai har sai da ya ce wash. Lokacin su Baba Sani suka ɓalle ƙofar suka nufo shi. Ya ɓalle window ɗin ya fara fitar da Auta kafin ya zo fita, wani kwalban gilas a jikin window ɗin ya yanke shi ya shiga sosai. Ya ji zafi har sai da ya ce wash. Daidai lokacin su Baba Sani suka ɓalle ƙofa suka nufo shi, cikin zafin nama ya dira, ga jini sai zuba yake sosai. Da sauri Amar ya kwanta a ƙasa ta gefen window, cikin hatsari ya fisgo Auta ta faɗi a ƙasa, wanda faɗuwar wata ya yi daidai da wata ƙatuwar dutse. Nan ta buge bakinta sai ga jini. Ƙara ta sa ya yi saurin toshe mata baki. Su Gumus da Kawu Isa suna isowa harbi suka fara yi, amma bai kai ta ida su ba. Auta
bai kai ta.
Baba Sani ne ya ciza yatsa don jin haushi, ga window a buɗe amma kuma sun fita, bai samu damar ci musu ba. Ya ce, "Ku zo mu zagaya mu bi bayansu." Da sauri suka fita, ga ruwa har yanzu zuba yake sosai. Amar na ganin sun bar window ya yi ƙoƙarin tashi, ga jiri na ɗebansa don jininsa ya zuba sosai. Ga Auta kuma jiki ya ji zani, jiki babu ƙwari. Ya miƙe yana tangaɗi, ya ɗaga ta, kasa tsayawa ta yi, ya jijjiga ta yayin da da ƙyar ta sauke ajiyar zuciya. Ya miƙar da ita, suna miƙewa suka hango motar su Baba Sani sun nufo su, nan ya fara janta da gudu tun daga hanya Rigasa layin waya suke gudu, sai da suka wuce kantin Yawo kafin suka ƙara gudu. Daidai za su fita A hayin Rigasa. Auta ta faɗi, da sauri ya ɗauke ta ganin in ya ce zai miƙar da ita a hanya to za a kama su. Gurin wani sabon gini wanda dogayen ciyayi sun ɓuɓɓullo a gun. Gabansa kuma ƙaton ruwa ne wanda ya taru. Nan ya kai su gun ya tsuguna ya tare Auta da numfashinsa ke shirin ɗaukewa. Abun da rashin sabo da razana, don Auta in ba girki ba, ba abun da take a gida na wahala. Hajiya ba ta wani bata wahala. Ta saba da rarrafen kafe, tuntuɓe da waya, barantana a ce yanzu wannan wahalan ya same ta, yanzu ya za a yi? Babu irin gatan da ba ta samu a wajen iyayenta. Su Baba Sani da suka iso gurin nan suka fita, ga ruwa na sauka sosai. Dube-dube suka fara yi ba su gansu ba. Amar kuwa suna gurin a tsugune da ke Auta ce a cikin garu. Nan wata kunama ta fito saboda ruwan da ake ya dame ta a gidanta. Tana fitowa kuwa ƙafar Jidda ta hau, sai da ta zo kusa da gwiwanta ta danna mata cizo har sau biyu. Duk da zafin da ta ji, ta yi saurin damƙe bakinta. Amar na ganin haka ya ƙara matse bakinta. Nan kuwa kunamar ta ƙara yanka mata cizo, sai muƙurƙusuwa take yi. Ƙumbus da Duna suka ce, "Alhaji, ku tafi kawai, mu za mu tsaya mu neme su. In ba mu dawo muku da gawansu ba, za mu dawo muku da labarin mutuwarsu in Allah ya yarda." Nan suka tafi da motar suka bar su Gumus a gurin. Sun daɗe suna dube-dube sosai a gun kafin su soma fita. Auta kuwa wuya ta yi wuya, ba ta san lokacin da ta ƙwace bakinta ta saki ƙara. Da sauri su Gumus suka juyo, nan suka fara nufo gurin da suka ji ƙaran. Amar na ganin haka ya miƙe ya soma jan Auta suna ƙara gaba. Kawai suka ga ƙaton kogin ruwa ne a gabansu, ga su Gumus sun nufo su. Abun gwanin tausayi, ni kaina Rash ban san lokacin da na fara zubar da ƙwalla ba. Allah sarki, su Auta da Amar, Allah ya ƙwace ku a hannun wayannan azzaluman. Amar ya ma rasa ya zai, ga Auta numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Da sauri ya tsuguna a ƙasa ya ajiye ta a cikin taɓo, ga jini yana ta zuba daga hannunsa. Gumus suka nufo su da sauri, nan ya harba bindiga, ya sake harbawa, ya ji bullet ya ƙare. Cikin jin haushi ya ce, "Kai oho!" Ya wurgar da bindigan a ƙasa ya nufo su. Ko da ya zo daman Amar na ankare, yana isowa suka fara kokuwa. Cikin ikon Allah ƙarfi ya zo ma Amar, ya wurga shi a wannan ruwan. Aiko ɗan uwan Gumus na ganin haka, da ke yana haska su da torchlight, gashi Gumus na ta fanjan-fanjan a ruwa, da ke shi bai iya ruwa ba kuma ruwan na da ɗan yawa. Da sauri ya yi gun ruwan, ko ta kansu Amar bai bi ba, ya je gun ɗan uwansa don ceto rayuwarsa. Amar na ganin haka ya ɗauki Auta ya sa gudu, sai da ya yi nisa ga ruwa ya soma tsagaitawa, ya samu wani rumfa ya ajiye ta ya huta. Ba su daɗe sosai ba Auta ta fara hawaye. Nan take ko da ya laluba ƙafarta ya ji ta a kumbure suntun suntun. Taɓa ƙafar da ya yi har sai da ta yi ihu. Haka ya ɗauke ta suka ci gaba da tafiya. Su Gumus an sha ruwa, da ƙyar aka ciro shi don har ya soma shan ruwa yana dawowa hayyacinsa ya ce yake tambayar, "Ina suke mugun, ina suke?" Ya ce, "Ai sun gudu." Ba haka na so ba. Nan ya ce, "Na ga abun da ya faru, kar ka sheƙe zuwa lahira, shi yasa na yi sauri na ceto rayuwarka, shi yasa na ciro ka. Kai ka ji min wani iskanci, sai ka ce mutuwar na neman izinin ka ne?" Miƙewa suka yi, su Gumus ya karɓi wayar mugun don nasa ruwa ya ɓata. Baba Sani ya kira ya tambaye su suna ina, ya ce yanzu za su bar gidan Alhaji kenan. Suka ce to ga sunan zuwa.
Ko da suka isa nan suka samu Baba Isa da Sani sun ɗaure Sale mai gadi da Musa, don daman sun yi akan za su ɗaure su. Allah sarki, duka duka nima ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba.